Da aka rasa a Kannywood a 2023, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa sun huta, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Na farko shine darakto kuma jarumi, wato Aminu S. Bono. Aminu S. Bono jarumi ne kuma mai ba da umarni ne wanda ya daɗe a cikin masana'antar Kannywood, kuma sannan ya ba masana'antar Kannywood a gudunmawa 100%, sannan ya mata hidima. Ya gama gidan gaskiya. A sanadin mutuwar shine ciwon ciki ne kama shi mai tsanani, wanda kamun a farga Allah mai rasuwa. A kamun ya rasu, ya je ya halarci wani taro na fim na yadda za a haɓaka harkar fim da yamma, kuma da ya koma gida da daddare ciwon ciki ya rufe shi, wanda ya sanadiyar ajalin shi. Shi dai darakta Aminu S. Bono ya yi daraktan ɗin wani babban fim a 2023, shine Manyan Mata Season 2, wanda shine ya ba da umarni. Sannan kuma ya ba da gudunmawa a ɓangaren waƙoƙin da ake yin bidiyo a Kannywood sosai. In ka duba waƙoƙi da dama wanda shi ya ba da umarninsu a Kannywood. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, in tamu ta zo Allah ya sa ta zo mana sauƙi. Sannan wanda na biyu a 2023 ɗin nan a Kannywood wanda ya riga mu gidan gaskiya shine Awarwasa. Awarwasa jarumi ne na villain, wato in aka ce villain, jarumi ne na irin daba da fada da komai. Awarwasa ya ba da gudunmawa a Kannywood 100%. Sannan kuma Awarwasa, in kana so ka nuna fim ɗinka a Shoprite a Kano, yana ɗaya daga cikin wanda suke ba da gudunmawa 50%. Misali, kaman za ka nuna fim a Shoprite Kano, kana buƙatar 'yan Kano san za ka nuna. Awarwasa yana ɗaukan speaker, sannan ya dinga bi anguwa-anguwa a cikin garin Kano yana sanarwa za a nuna fim kaza a rana kaza a ranar Shoprite kaza. Sannan kuma ya rasu ne shi ma sakamakon 'yan rashin lafiya da ya ta jinya wadda bata wuce sati ɗaya ba. Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka sa ya huta, in tamu ta zo Allah ya sa ta zo man sauƙi. Na uku shine mawaƙi Mahmud Na Danko. Mahmud Na Danko, wanda asalin shi ɗan ƙasar Nijar ne, kuma ya rasu ne sakamakon haɗarin mota a hanyar shi ta zuwa Kano domin gudanar da aikin harkar fim. Ya taho tare da shi da iyalin shi ne ma Allah ya mai rasuwa a asalin. Jarumi Mahmud Na Danko ya ba da gudunmawa a harkar waƙoƙi sosai a Kannywood. In ka duba waƙoƙin da yawan da suka yi shura, irin su Mama Za Mu Ci Fafa, sannan kuma da kuma wadda ya ta Karkayo Budurwa Ranar Sallah. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta. Sannan mutum na uku shine Kamal Aboki. Kamal Aboki wato jarumin barkwanci ne wanda ya iya haɗa barkwanci sosai, sannan kuma ya ba da gudunmawa a harkar Arewa Comedian sosai. Yana da basira da talent sosai. Sannan ka duba bidiyoyin shi, ya yi su akan tsari, sannan kuma yana ba da nishaɗi. Dan ba zan manta akwai wani bidiyo nashi ba wanda wasu kaman ba sa jin Hausa sai Larabci suka zo suna neman Alaji. To na san dai masu bibiya kun kalli wannan shirin sosai. Kwamedin gaskiya ya ba da gudunmawa sosai. Shi ma ya rasu ne sakamakon hatsarin mota. Sun je wasa Yobe, a wajen dawowa ya hatsarin mota ya rasu. Sannan kuma jarumi na gaba wanda ya riga mu gidan gaskiya shine a Mahmud Ras, wato Shashasha, wanda jarumi ne na barkwanci a masana'antar Kannywood, ya daɗe yana ba da gudunmawa sosai. Shi kuma ya rasu ne sakamakon ciwon ciki. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta, in tamu ta zo Allah ya sa ta zo mana da sauƙi. Mun gode sosai sosai. Don Allah ku ci gaba da bibiyan wannan tasha ta Arewa TV, ku danna mana subscribe da ƙararrawa. Da zarar na saka wani shirin za ku dinga gani, domin comment ɗin da za ku dinga yi da liking ɗin da za ku dinga yi da share ɗin da za ku dinga yi shi zai bani daman ƙara haɓasa, sannan in kawo muku wasu labaran da suka shafi Kannywood da ma sauransu. Na gode sosai, na gode sosai. Ni ne naku Abdullahi wanda ku sani da Babulaye.